Yanzu wannan da ya ce ya kashe biliyan 30, mai amfanin biliyan 30 da ya kashe? Eh, ku faɗa min, sulhun da muka ce a zo a yi shi, biliyan nawa zai ci? Eh, daga lokacin da muke kira muke cewa a zo a zauna, eh, rai nawa aka kashe? Eh, ba ƙirga. Ba na tsammanin ya dace da hankali a ce hanya ce ka ɗauki shekara 8 kana binta ana samun matsala, kuma ba kai tunanin ya kamata in canza hanya ba. Eh, yanzu ana maganan a harkar tsaron nan fa, waccan gwamnatin da ta tafi ta kashe kuɗi ya fi tiriliyan nawa. Ba maganan billions ake ba fa, magana ake ta tiriliyan. An gwada, an gwada, an gwada. Eh, ka je ka bincika duk abin da za su ce za su yi na proposal wanda suka ce za su magance tsaro na kuɗi da kayan aiki, an bayar, an bayar, an bayar, amma ba ga tasirin abin ba. Sai mu muka zo muna kira muka ce mutanen nan, tun da dai mafi yawancinsu iyayensu na da rai, ba su mutu ba, a kira su a zo a zauna a ji meye matsalar, ya za a magance matsalar nan. Duk jami'an tsaro sun sani 70% ko 80% waɗannan mutanen da ake rigima da su, idan kai magana da su ka ce musu, yanzu dan Allah ku daga ɓangaren ku, yaya za a yi a magance matsalar nan? Abu na farko da za su ce maka shine ana zaluntar su. A yadda su ma 'yan ƙasa ne, mutane ne, su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Shine abin da ake. Kuma komin ki komin so, ɓanna ce guda biyu ta faru. Su suna kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, sannan daga ɓangaren su ana kashe waɗanda ba su ji ba su yi ba, ba su gani ba. Wannan ita ce haƙiƙa ba. Ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan ita ce haƙiƙa. Sannan kuma mun faɗa mun ce tikirarin wa miraran, 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. 70%, kai in ce maka 85, idan ka ɗauke 15 ɗinsu, su ne waɗanda dama asalin ɓata gari ne, mutanen banza ne, dama aikinsu shine. To waɗannan za ka samu hatta Fulani 'yan uwansu suna cutuwa da su. Yadda suke kama wanda ba Bafulatani ba su yi daji da shi su ce sai an ba su kuɗi, billahi lazi haka suke kama Fulanin su ce sai an ba su kuɗi. Ko a zo daga kansu suka fara ma, ko a zo a ce ma Fulanin ruga kaza, matasan ku muna so su shigo cikin tafiyar a yi da su. In sun ce a'a, a zo duk wanda yake matashi ne a cikinsu a kashe shi, sannan a kore musu dabbobi. Haka fa suke yi ba. Eh, to ana cikin wannan yanayin, waɗanda ba su yadda su shiga ɓannan nan ba, sai kuma aka zo sai aka yi kuɗin goro, sai aka ce da wanda ya shiga cikin ɓannan nan da wanda bai shiga ba, duk wanda aka gani in dai ba Fulatani ne, to hukuncinsa kisa kawai. Shi ne fa abin da ya buɗe ɓannan nan. Shi ne muka ba da misali jiya, muka ce yanzu Nastura an yi fira da shi, ya faɗa ya ce operation aka zo za a tafi, sai ga jami'in soja ya kama su, ko wani jami'in tsaro ne yake magana, ya kama cewa ga jami'an tsaro suna ba da information ga mutanen dajin nan za a fita operation. Sai muka ce wayannan jami'an tsaro ne suka yi. Tsakaninku da Allah, su jami'an tsaron da suka yi abin su za a hukunta ko duk wani jami'in tsaro? Su da suka yi abin. To abin da muke so a tsayar da ɓannan nan ga waɗanda suka yi ta, suke da alaƙa da ita, shine ba kawai abin da muke nufi a gane. Wasu mutane azzalimai, 'yan son zuciya, da gangan sun gane abin da muke nufi, amma suka murɗe, suka ce wai muna goyon bayan ta'addanci. Wa zai goyi bayan ta'addanci? Ta yaya? Ba zai taɓa yiwa ma. Muna da bayanai, wannan ɓannar da fitinan nan, wanda duk baka yi tsammani bai shiga cikinta ya shiga. Yanzu informer, ai mun ce yadda munafiki ya fi kafiri haɗari, to informer ya fi ɗan bindigan haɗari ma. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To su informan a ina ke samun su? A daji suke ko a cikin gari suke? Idan an zo wata unguwa aka samu informer yana aikin informer.
Tsakaninku da Allah, an wa mutanen unguwar adalci a ce a kashe duk wanda aka samu a cikinta dan an samu wani informer? Ko shi da aka kama yana informer shi ta shafa? To wannan fa shine adalcin fa da muke so a yi. Yanzu ga Garus Gwalalo ya taba zuwa nan Katsina, wani yanki, ya je ta'aziyar ƴar uwar shi. Ya zo checkpoint ne fa, Allah ya taimaka akwai jami'an tsaro a gurin, ba 'yan sa kan bane kawai. Yana tsayawa sai aka lalleka bayan motar shi kawai, sai aka ga malfa irin ta Fulani. Sai aka ce kawai ya fito. Yana fitowa kawai ga an ɗauko adda kukyar kukyar a kan titi. Me ya faru? Wai yanka shi za a yi tunda ba Fulatani ne, da ganin shi wannan motar da yake ɓarawo ne shi. Ya ce shi ya fi aikin soja, shekararsa 30 aikin soja, ya yi ritaya, kuma yana daga cikin wanda suke bibiyar matsalar tsaro. Sai dai identifying ɗin kan shi cewa ga ID card ɗinsa, ga kaza ga kaza. Ya ce to in banda Allah ya sa ya yi sa'a akwai jami'an tsaro na police a gurin, da babu su 'yan sa kai kawai ya samu a gurin, in ba sa'a ba zabba hashi za a yi, sai dai a zo a yi wata magana daga baya. To wa'annan abin da kuke gani ita ce maganar da muke. Matuƙar ba a dakatar da nan ɓangaren ba, su su daina kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, to ba za ka iya dakatar da wancan ɓangaren ba. Ku je ku bincika. Wallahi matsalar nan in za a gyara ta ba abu bane da yake kuke tunanin wai yadda ma kuke tunani. A yanzu in ma kuɗin ne, yanzu dan Allah mutanen jihar Katsina a baya da za a ci wannan biliyan 30 ɗin a raba ma 'yan bindiga, Katsinan ta zauna lafiya. Akwai wanda zai ga kai ba zai yi ba, dan me za a raba su wannan kuɗin? To ba a ba su ba kuma ba a zauna lafiya ba. Kuma an kashe kuɗin. Me damuwar mu yanzu? Ku kaddara ma cewa kuɗin za a ba su, amma al'umma ta zaunawa ta zauna lafiya. Bai fi ba a zo kullum ana labarin an kashe kuɗi kuma ba a daina kashe mutane ba? Wannan shine abin da muke ta magana, wannan shine abin da muke kira a kansa, kuma za mu ci gaba da kira iya abin da za mu iya yi da iya abin da ya bayyana gare mu. In an ƙi ji, in an gani kuma wallahi ba a ga da kyau ba. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. To don haka sai Allah ya ce wa annabi wajna halaha, sai ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, in suna nufin su yaudare ka, to fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Wallahi duk wanda kuka zauna kuka yi alƙawari da shi da sulhu, kai ba kai yaudara ba, shi ya yaudara. Ai akwai wani jami'in tsaro da kwanan nan na faɗa mai da yake cewa ai ya kamata a je da kaza. Na ce masa luk bari ka ji, duk wanda zaka je ka yaƙe shi, duk yadda kake da ƙarfi, wallahi in dai bisa ga zalunci zaka yaƙe shi, Allah sai ya kawo mai ɗaukin da baka yi tunani ba. Me yasa sulhu Hudaybiya da aka yi, ai kowa ya san ka'idojin da aka yi na sulhu akwai zalunci a ciki. An zo za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, an rubuta, suka ce ba su yadda ba, su ba su san wani ar-rahmanir rahim ba, sai dai a rubuta bismika allahumma. An sa hada ma salaha bihi Muhammadu rasulullahi, wannan shine abin da Muhammadu rasul yayi sulhu da shi da Suhail. Suka ce ba su yadda ba, sai dai a sa Muhammadu dan Abdullahi. Saboda ai da mun yadda kai annabin Allah ne, ai da ba mu rigima da kai ba. Haka annabi ya ce a goge. Cikin sharaɗin sulhun aka ce duk musulman da ya gudu daga Makka ya taho wajen annabi Madina, annabi zai ba da shi. Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. Cikin sharaɗin sulhun aka ce kan musulman da ya taho Madina ya shigo Makka za su riƙe shi, ba zai koma ba. Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. An gama sulhu. Inda yanzu wayannan 'yan zafin kan ne, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun gudo daga Makka, kuma kun san lokacin azabtar da musulmi ake a Makka. Sun zo gaban annabi ɗaure da sarƙa, sun faɗi, sun ce annabi ya taimake su ga halin da suka baro Makka, kuma yanzu an sa hannu a sulhu, an ce in mutum ya gudo daga Makka za a ba da shi. Sai su hali ya ce to sulhu zai fara aiki, za ka bani wa'annan zan koma da su. Ragowar musulmi suna kallon su suna kuka. Ya Rasulullah, yanzu za ka ba da su? Manzo Allah ya ce wala na alƙawari kuma ba zan saba, kuma Allah zai taimake ni. Kuma haka annabi ya ba da su, ya ce a tafi da su. Shi yasa na sha faɗa na ce duk masu maganin sulhun nan akwai abu guda huɗu da suka kasa bani amsa a kan shi, duk jihohin da aka ce an yi sulhu.
Na ce da aka ce an yi sulhu, condition ɗin da ake sawa a gurin sulhu, gwamnatocin jihohin su sun cika nasu condition ɗin da sharaɗin? Ɗaya, 'yan bindigan ne suka saba, ko a'a su 'yan bindigan sun cika nasu, su gwamnonin suka saba? Ko akwai inda gwamnonin sun saba, 'yan bindigan sun saba? Sannan a duk inda aka yi sulhun nan, faɗa min ina ne malaman addini su ne jagororin sulhu? 'Yan siyasar da a cikin gari wani zai zo ya alkawari da ku ya tafi. Yanzu kana jin wani fa an ce gyaran borehole guda 25 ya ci miliyan 1000 da miliyan 200. Wannan shi kake tsammanin ya je daji ya alkawari da ɗan bindiga a daji ya zo ya cika? To kuma su mutanen nan sun ce ba su yadda da kowa ba, ba su yadda da ɗan boko ba, ba su yadda da ɗan siyasa ba. In ana so a yi sulhun gaskiya, sun ce malaman addini kaɗai suka yadda da su, su ne ba za a haɗa baki a yaudare su ba. Dala, me yasa aka kasa neman malaman addini a sabgan nan? Eh, me yasa? Sannan abu na biyar, a da gwamnatocin jihohi ne ke yi. Yanzu da gwamnatin tarayya ta shigo take so ta daidaita abin, me yasa gwamnonin wasu jihohi suke yakar abin da gwamnatin tarayya take? Saboda alwajudu. A to wani a cikin wata ɗaya, watanni 12 an kwashe biliyan 30 da sunan tsaro. Ina za a yadda a zo a daidaita a daina rigima? Ta ina ne za a ce biliyan 30 ta ɓata? To ta ina? Wadda aka shi talaka dai, in Allah ya sa ya gane bayanin da muke, shi kenan ya gane. In bai gane ba, wallahi ya sani duk bala'in da ya taso kan shi zai kare. Shine kawai abin da ya kamata a gane. Saboda haka Allah kaga sai ya ce in sun yi nufin su yaudare ka, to duk wanda kuka zauna kuka yi sharaɗi na sulhu da shi, baka yaudara ba, wallahi malam, in yi yaudara Allah sai ya ɗora ka akan shi. Shi yasa muke ba da tabbacin cewa a zo a yi sulhu na gaskiya wanda babu yaudara a ciki. Na rantse muku da Allah, in aka zo aka yi abin da yake na gaskiya ba yaudara a ciki, ‘yan bindigan nan suka karya, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku ga abin da Allah zai musu. Amma wallahi in aka yi, in kuma gwamnati ce ta karya, to da yadda take ganin tana da ƙarfin da za ta murƙushe wani abu, tabun kuma shi ya zo ya zama matawa. Shi yasa kaga Allah ya hana annabi cewa in yuridu an yaqda'uka fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. A wani gurin Allah ce ma annabi wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, in kana jin tsoron ha'incin wasu mutane ka kulla alƙawari da shi, Allah ya ce fambiz ilaihim ala sawa. Kana zaune ka yi alƙawari da su, sai ka ji labarin fasu sun warware za su kawo maka hari. Allah ya hana annabi saboda gudun yaudara cewa shi annabi bari ya tashi ya kai musu hari. A'a, Allah ya ce annabi ya kira su ya faɗa musu cewa to alƙawarin da muka kulla da ku, na samu tabbacin kun warware alƙawarin. To yadda kuka yi shirin za ku kawo min hari, ni ma na shirya zan kawo muku me. Kaga yanzu in annabi ya kawo musu hari, sun san ba me, ba yaudara, sun sani ya yi me. Amma in ya ji labari ba a zauna an tattauna ba, abin da za su ɗauka cewa annabi ya yaudare su. Allah sai ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasri, Allah shi ya karfafe ka da taimakonsa, sannan wa bil mu'minina, sannan ya karfafe ka da wasu masu imani. Inna ma yakunu fi halil ajzi wad da'f, wannan yana kasancewa ne a halin gajiyawa da rauni. Allah ya ce ai sulhu. To yanzu wannan ya rage naka. Yanzu a Najeriya halin da aka shiga ciki akwai addaf din, akwai raunin. Ka je ka bincika a ƙasar da take da population na mutum sama da miliyan 200 da kusan 50, ka tara duk jami'an tsaronta tsakanin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, dawo ɓangaren police, tafi ɓangaren jami'an tsaro na DSS, tafi ɓangaren civil defense, tattara suka gani gaba ɗaya population ɗin nawa zai baka a Najeriya. Ka haɗa ka gani. Bala'i ya ma ƙasa yawa, can hayaniya girri, an janyo wannan can, an janyo wancan can, an janyo wancan. Mun faɗa muku mun ce yanzu nan an waye gari yau an ce an kashe mutum sama da 80 da wani abu Boko Haram a Yobe. Yanzu ana maganan an yi jana'izar mutum 30 lokaci ɗaya, wanda aka ga gawarsu kenan, wanda ba a gani ba.
Dama fitinar Boko Haram ba karewa ta ba, su ma ta yi. To kuma gashi tana neman ta farfaɗo. Sannan mun faɗa muku takraran wa miraran, mun ce Fulanin nan yanzu da muke cewa a zo a zauna da su, wannan dajin na Birnin Gwari, a ina faɗa a social media, abinda nake faɗa ina faɗa muku, in kai baka sani ba ni na sani, sannan duk wani jami'in tsaro da ke ƙasar nan ya sani, wannan dajin na Birnin Gwari akwai Boko Haram a dajin nan, akwai. Kuma suna nan suna barbarar tunanin Fulanin nan wajen cusa musu wannan da'awar. Yanzu lokacin da suke kashe mutane da kama mutane a basu kuɗi, suna ganin ba daidai ba ne, sun yadda. So kuke a ƙyale su sai lokacin da ma suka koma cewa kashe mutane addini ne, lada Allah zai ba su? Ke sa wannan idea ta Dr. Ahmad Gumi, wallahi mun yadda da ita. Ba wata hanya daga cikin hanyoyin da za a kai ƙarshen matsalar nan, wallahi malam, dole sai an sa addini a ciki, kuma sai malaman addini sun tashi sun yi aikin da ya kamata, sannan za a kawo ƙarshen fitinan nan. Allah ka sa da mu za a amfani wajen kawo ƙarshen fitinan nan. Faƙala ta'ala, Allah sai ya ce: faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wa qala subhanahu, Allah ya ƙara cewa: qatilul ladina, ku yaƙi wa'annan da la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da Allah ba balle ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abinda Allah da manzon Allah suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa addinin gaskiya. Waɗanda za a yi haƙa ɗin nan, Allah ce minal ladina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya lokacin kuna da ƙarfi, wa hum sagirun, su kuma suna da kaskantattu. Fa in ahassa al mujrimuna bi shay'in min al quwwa, lokacin da masu kunnen ƙashin nan da fito na fito da da'awar annaba, in suka ji cewa suna da wani abu na ƙarfi, wal qudra, da iko, alal muwajaha, akan fito na fito, fa innahum yalji'una ila uslubin akhar khissisin, sai su sake ɗaukan wata hanya ta daban. To masu faɗa da addini, kun ji yadda suke, ba kwana suke ba. In suka gwada wannan hanyar ba ta yi ba, sai su canzawa. Yanzu mun karanta uslubi guda 11, kuma za ka ji hanyoyi ne sun fi guda 40. Kai kana nan ka ɗauka cewa kawai za ka yi addini, ko makiya addinin sai su ƙyale ka. Saboda in kai baka da lokaci wajen tashi kai duk abin da za ka yi don ka kara addinin, su suna da lokaci wajen duk hanyar da za su bi sun faɗa da addini. Shine abin da Allah yake ce mana: wala tahinu fi ibtiga'il qaw, kada ku yi rauni wajen neman wa mutanen. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. In kuna jin wani zafi da raɗaɗi sannan kuka kama hanyar Allah, duk irin matsalar da kuke ji a jikinku, su ma suna jin irinta. Amma Allah ya ce bambanci shine wa tarjuna minallahi, kuna fatan ku samu wani abu a gurin Allah wanda su ba sa fatan haka, amma tare da haka suke tsayawa su ka'in da na'in. Kana nan zaune a ƙasar, kama tsaya ka koyi karatun addini ya gagare ka, wannan Fatiha. Amma sai ka ga wani mai jan kunne ya baro ƙasarsu da ba ta fama da matsalar ruwa ko wuta ko duk wani abu harka na rayuwa, ya taho yankin nan naku yana yawo a ciki don yaɗa wani abu nashi, saboda yana da manufa. Kai kana yankin ka kasa tashi kai komai. Shi yasa duk lokacin da ɗan banza i zauna, ɗan kirki ya zauna, ɗan banza ya miƙe, sai an samu matsala. In makiya addini suka miƙe da gaske suna faɗa da addini, masu addini suka sa kasa tashi su abin da ya kamata yi, wallahi dole a samu matsala. Saboda haka mu gane cewa ba mu da wani gata wallahi sai riko da addinin nan. Idan an riƙe shi a samu izza da mutunci, in an yi watsi da shi a samu matsala. Kuma yana daga cikin matsalolin da yanzu muke fama da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.